أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallon mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Ga mai neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana, zai tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4 da rabi na yamma. Wannan shine ka'idar da muka ba da, daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4 da rabi na yamma. So saboda hali da muka shiga yanzu na Ramadan, za mu sassauto abin. Za a iya kiran mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma saboda shiga karatu. Daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Allah shi datar da mu. Da mai buƙata kuma da ɗan magani, ga nan ba nan. Allah Ubangiji datar da mu. Domin bukatu da kuma bincike da nazari da ya yawa, musamman akan wannan lalura wadda ta zama tana gidan kowa, ita ce maganar sanyi. Daga sanyi ya rikide ya zama infection, daga infection ya rikide ya zama gonorrhea, da gonorrhea ya rikide ya zama wasu abubuwa wanda za mu kawo muku sunan gaba. Ba ma fatan sanyinka, sanyin da ke jikinki ya kai wancan mataki. Allah ya kyauta. Wannan sanyi ne, maganin sanyi ne wanda yake fitowa a gaban mace. Maganin sanyi wanda yake fita daga gaban mace. Kamar yadda muka sha bayani, akwai sanyi jan sanyi, akwai farin sanyi, akwai kuma gonorrhea, akwai kuma abin da ya shafi toilet infection. So shi sanyin da yake fitowa a gaban mace abu ne mai haɗarin gaske, wanda zai iya hana ta haihuwa, wanda ba zai iya ba ta gamsuwa da mijinta ba, wanda za ta riƙa jin zafi musamman wajen saduwa, saboda yana ɗauke sha'awarta gaba ɗaya, yana ɗauke ni'imarta. Ga mai fama ga wani lalurar kuma suke nesa, babu ta yadda za a yi mu tura musu magani ko wani abu makamancin haka. Ga abubuwan da ya kamata ku yi amfani da su a inda kuke domin samun sauƙi na mataki na farko, domin in har akwai shi to sai an sha abin da yake fida na cikin shi zai fito waje. To akwai kuma wanda sanyin nasu a gabansu yake. To ga wadda ta san tana da sanyi a gabanta, me ya kamata ta ɗauka ta yi amfani da shi? Abubuwa ne ga su kamar haka. Za ki samu hulba, seed hulba, ‘ya'yan, sai ki samu bagaruwa. In kika samu wannan guda biyu, za ki ɗabi bagaruwarki kamar sili 5 ko 6. Bagaruwa ki samu kamar cokali 3, hulba cokali 3, sai ki haɗa su guri guda. Ki haɗa su guri guda da bagaruwa da hulba. Za ki haɗa su guri guda. Su biyu nan kin haɗa, sai ki samu tukunya mai kyau, sai ki zuba ruwa kamar lita 4, galan 1 kenan. Lita 4, galan 1 kenan. Idan kika zuba sai ki tafasa shi, ki dafa shi sosai ya huce. Idan kin dafa shi ya huce, sai ki samu wata roba ko wani mazubi sai ki zuba. Idan kin zuba, da ɗumi ake so, ba da zafi ba, kai ya cutar da ke. Sai ki riƙa zama a ciki. Za ki zauna a ciki har sai ruwan nan ya huce. Idan kin gama, sai ki samu man habbatus sauda kaɗan a cikin auduga, kaɗan a cikin auduga, sai ki matsi da shi. Idan ya kai awa 2 sai ki cire kiyar. Insha Allahu rabbi, in dai sanyi ne da yake cikin gabanki, in Allah da sai ya fita gaba ɗaya. Ku gwada, idan kun gwada kun ga nasara, ku sanar da wasu. Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.